Ka ƙara yin wata doka daga Turai ta zo tana ana kai ta ana a wani asambulan ma an watsa. Ƙarshe. Da masu ne daga cewa to za mu duba gani an ce za a ma Allah kishi a sai ka karanta ka gani makaryacin maza makaryacin mutum. Allah samu gani. Da haka nan in dai wani huwa alladhi shine Allah wannan yunzil ala abdihi ayatin bayyinatin yake ya saukarwa manzon shi annabi shi bawa shi sallallahu alaihi wasallam ayoyi bayyanannu. Me yasa aka saukar da su? Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, dan a fitar da ku daga cikin dubbai na Allah. Duk wani abin da ba addini ba ne duhu ne ba. Banna ce. Kuma mun ganta duhu ne shekaru 60 muna cikin duhu ɗan da kuna ta yan akan banna suna muna bin tarayyar Turai muna bin Amerika. Me aka kare Amerika ta ai ni amini ya kuce amma ƙarya take. Amini ya ce Isra'ila da aka taɓa ta gobe da kai da aka taɓa amini ya ce kiran gobe da kai ta kai makamai da kuɗi ko ta kai ba. Mu in aminnan da ne da aka taɓa Nijar ni tai oke mu ba aminnan ta ba ne mun kai yaudara da take mana ko mu a kashe mu bal ma ita ta kayan Boko Haram ita ta kimta ta ajiye su. Me ya sanya ta tsara Boko Haram akan laktari? Ta nemi a saya mata laktadin Niger ta yi noma ta zama to take ba duniya abinci, ita kuma ƙasar ta ba albarka abincin. Ɗan Niger ta ce la ita ce to a sa rigima ɗin sun gudu na yi he Allah ya sanya madadin mu gudu he ita ta gudu. Allah ƙara kai da.
Amin.
Allah ƙara ka kaskasa.
Amin.
Waɗannan mutanen jama'a mukiyan ku ne, ko kun yarda tura mukiyan ku ne, ko ba ku yarda ba mukiyan ku ne, wanda kaga bai gane ba ture mukiyin shi ne, idan ana cikiyar mahaukaci dubu in ka ba da shi ka biya. In ko ba mahaukaci ba to mugun make da shi ne ko shedan ya san da shi wannan. Dan shedan iyake ta shiga ko shi ba ana da ya kashe ka da yunwa. Ya yi wanka, ya sa ya hula, ya maka ƙarya, ya kai ka a hallaka ka. Akwai maka da kai wannan? Shekaru 60 Faransa ba ta da ko inda ake ɗaukar dinari giram ɗaya ba ta da ita. Ta yi kowa arzikin dinari a cikin duniya ina ta sai giram. Niger tana da ita, Mali tana da ita, mu kuma na daga cikin ƙasashen su da kowa tsiya. Ita da shekara ta yi kowa arziki, ta daga cikin ƙasashen da ke ba da wuta a ƙasashen duniya, daga inda take ɗaukar gidajen mu kuma daga cikin ƙasashen da muka yi kowa rashin wuta, wai sai mun sayo wuta a Najeriya, ruwan namu ne, kaza ɗin namu ne, amma aka zo da siyasa ta Faransa ta Najeriya aka haɗu, ita can tana mana hasada, su can suna mana hasada, aka dankare mu mutane sun ɗauka waɗancan ƴan uwansu ne, ashe a siyasance ba ƴan uwa ba ne. Ƙarya ce suke ba wani ƴan uwa wallahi. Ɗan uwa wanda yake babanka shi ne ɗan uwanka ne. Wanka shi ne ɗan uwanka, amma gwamnati da gwamnati ba wani yan uwanka, a cuta ce kawai. Duk sharrin da aka mu da su aka haɗa. Yanzu ba ta bayyana ba? Ina ke tiren yan ta'adda? Najeriya da Benin. Ba su muka yi kowa tsawon iyakar su ba? Me suka amfana mana? Harshen Hausa me ya amfana mana? Yawan Mali ba ta yi zamani ba? Burkina ɗan ƙaramin ƙasa ba ta yi zamani ba? Waye ne shi zamani ba? Chad nan ba ta yi zamani ba? Mun yi iyakar kilomita 1,100 banda sharri ba abin da kuke gama? Boko Haram da gare ku da kuka yi da kidnapper kuka yi da kaza kuka yi da yanzu kuma shi kenan a'a kasan mu daga kun zo daga zage-zage sai wannan ya zage mu wannan zage mu. Mu ba mu taɓa ku ku saba mu. Wai kuma ku riƙa maganganu wai an gaya muku magana an gaya muku magana ku zuwa yau. Waye ke za ba za a gaya ma magana ba? Ka taɓa yin mun kira wani mutum mun gaya mishi magana bai taɓa mu? Kai mun ko lalata kan mu za mu maka adalci. Yanzu ba za ka yi ba an ba ɗan barki wanda kashi? Mu ba mu ji ba daɗi. Wallahi ba ji ba daɗi. Ka san dalili ba ji ba daɗi. Saboda ai ba wani abu ne akai dabanci ne ai. Akwai dabanci a cikin wannan harkar mai yawan gaske. Na farko tsoho ne ya kai zama kusan shekara 75. A duniya ina ne ake hukunta tsoho a bashi kashi ko tsohon kare ba a bashi kashi? In dai haka ga kasa ba ta san ba darajar tsohon da ya kai shekara 72 ta zama da. Kuma sannan ina ne aka taɓa kama mai laifi kuma aka zo aka riƙa bidiyon shi ana tura ma mutane yadda ake buga shi? Duk duniya ana irin Yanzu wannan mutumin yana da 'ya'ya, yana da dangi, yana da wannan, ne za su yi a su ne da yanzu. Shin dan ya zagi an ce wai fa wai gwamnan Kaduna ya zaga, Sanata Uba Sani. Shin zage-zage a siyasa haramun ne? Kala ya tambaye yan siyasa, zage-zage a siyasa haramun ne? A ɗan ko ƙasar ɗin kusa ba wai bai zagi wani ba. Ba wanda bai zagi wani ba. Amma yana zage ku. Shin a Najeriya an zagi Allah ko ba zagi Allah ba? Me suka yi?
Shiru suka yi.
An zagi manzon Allah a Najeriya ko ba zagi shi ba? Me suka yi? To kuma kai kana nihin na shi wannan Sanata Uba Sani dattijo ne, mutum ne mai sanin ciwon kai. Kana nihin zai tura wasu 'yan sanda, kuma ba 'yan sanda ba ne ba. Ba ɗan sandan da zai zo ya kama mutum ya raka lakaɗa mishi gashi da bidiyo. 'Yan sanda ma ba su 'yan sanda sharri ne aka musu, kuma bari ka ga su yi bincike, wallahi ka gano ƙarya ce. Kuma shi Sanata Uba Sani wallahi ba zai ba za ba. Shi siyasa hauka ce? Ba zai yadda wannan abu ba. Ni na tabbata a matsayin shi mutumin da aka ɗauki jiha kamar Kaduna aka bashi a matsayin ƙwararre, Kaduna ba headquarter Najeriya ce. Yanzu ka yi gwamnan wannan jiha kuma ka kasa ana ba da zagi ta kashi, an zagi Annabi Muhammadu a duniya waye ba ka zagi ba? Kai ba zagi ba, da zagi da bugu wanne ne? Eh? Da a zage ka da bige ka wanne ya zahi? An yi to ba ba. Marasa daraja ne? Shin da bugu da kisa wanne yi? Dan Allah, da gwamna da gwamnan kowace jiha da Jafar Mahmud Adam, wanne ya daraja? Da kisa da zagi wanne yi?
Kisa.
Wa aka taɓa ga an kama ana cewa dan ka bani?
Ba kama ba.
Shin an kashe Albani bai hizira da ba?
Ya yi.
Amfanin bayanin Albani na minti 10, 'yan siyasa shekarar 100 suna yi suka yi ba.
Tabbas, haka ne.
Yan bayani ne na hankali yadda ake zaƙulo shi ana yin albarkashi.
Tabbas.
Haka ne? Ya nuna Albani mai ilimi.
Tabbas.
Albani mai imani. Albani mai hankali. An zage shi ko ba zage shi ba?
An zage shi.
An kashe shi ko ba kashe shi ba? Kuma yanzu akwai wani gwamna da za a ce dan an zage shi a haka. Wallahi gwamna ba zai yi ba. Sharri ne shi kanshi suka mishi na siyasa. Yan daba ne kawai suka tsara ya za a ɓata mishi suna. Amma a hankalin Sanata Uba Sani ba zai wannan abin ba. Kuma 'yan sanda da duk sani aka tura su daga division ɗinsu suna da shugaban, suna da training ɗinsu, ba ɗan sandan da zai zo in zai biki mutum kuma ya ɗauka a bidiyo. 'Yan sanda ta kai ba faɗa suna da hankali ba. Su kansu aka ba. To yanzu kenan in haka ya zama gaskiya, ya zama da Allah, 'yan sandan nan mene ne matsayin su? Me bambancin su da 'yan gida da kake kuma mutane suna gwadawa? Kaga 'yan sanda ba su yi wannan ba? Wannan ya nuna maka wasu 'yan duniya da suke cin karensu babbaka. Dan Maliki wanda lalle ya zagi mutane kuma bai cancanta ya zagi mutane ba. Kuma wanda suke bari ana zagin ai bari aka. Gwamnati da izinin ta hana zage-zage ko ta yi hana?
Tana da.
Idan ta ce ɗan jarida kada ya ƙara yin hira da wani, zai yi?
Bai ba.
A dokar duniya ɗan jarida yana da ƙa'idodi. Cikin ƙa'idodin ɗan jarida, idan alaramma suna faɗa da Malam Ahmadu, to ni ba zan kira ɗan jarida ba in ce zo in maka bayanin matsayin Malam Ahmadu, ya ce kai ne Malam Abubakar da ake faɗa da kai? Ina ce a ni abokin ce a baka da izinin ka yi magana ni in ɗauke ka. Malam Abubakar ya kare kanshi, Malam Ahmadu ya kare kai. Ba shi ne kare ɗan jarida. Nan 'yan jaridar BBC suka yi hira da Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa a 2009. Me suka yi hira da shi? Ga sai 'yan jarida ne sun san dokar nan, kuma 'yan jarida na Najeriya ne. Ba mu ji abin da zai ce ba su ba. Aka tambayi ɗan jarida, ya tambaye shi ce Zaidu Bala Ƙofa Sabuwa, kai ga ka shugaba ne na muryar talaka. Ɗan sandika da gidan. Wai me za ka ce gaba da shugaban nan na Nijar? Shi shugaban Nijar ba shugaban shi ba ne. Ba sa'an shi ba ne, ba ɗan uwan shi ba ne, ba su da alaƙa, ba uwar shi a Nijar, ba uwar shi a Nijar. Amma aka tambaye shi ɗan jarida kanshi, to ya saba ma ka'ida ta aikin jarida. Me za ka ce wa dangane da shugaba, wannan shugaba na Nijar ɗan jamhuriyar? Ka sa abin da ba da amsa? A ɗauko abin ai yana da an yi kuɗi sai ce a yi tun da yake a duniya ban taɓa ganin takwarin shugaba duruwa ba irin Tandja Mamadou sai dai suna.
Ba ji abin da 'yan Najeriya suka ce bai kamata ba. Tanja Muhammadin nan soja ne, Tanja Muhammadin nan ya musa cikin gida, Tanja Muhammadin nan ya shiga ya je ya taya Najeriya ayyuka, ya jaka da Nijar a Najeriya, jami'in diplomasiya ne, kuma shugaban ƙasa ne na wata ƙasa da kuke makwabtaka, kuna da haƙƙi a kansu. Wani banza ɗan farar hula da ba ɗan cikin su ba ya zagi shugaban da ana harkar siyasa, ba siyasar ƙasar su bace, ba shugaban shi bane, bai cuce shi ba, ba sa'an shi bane, ya ayi shi da cikin shi. Amma Najeriya kuka shi ɗan siyasa ku da arewa da malaman ku da dattawan ku da sarakunan ku, wa ya ce zai yi bala ko ba sau da kyauta ba? Oke, in an zage ku ba a kyauta ba. Amma yanzu da aka zage Tanja, wanda ya zage shi ba ɗan ƙasar ba ne. Ta nake Tanja ko tsohon kantigi ya kai kwanakin Tanja a fagen mori ba za a zage shi ba. A daban mori, to ƴan mori ba za a zage tsohon kantigi ba. Yanzu shi da ya sanya aka girka mishi kyamara ana tambaye su cani, yana tura masu cani a shari'a, cani kenan. Amfanin da ya ma Najeriya, in aka ba Ɗan Barki kuma da shekara 1000 nan biya ba Najeriya. Dan Cani ya taɓa kwato wani yanki na Najeriya daga hannun 'yan ta'adda ya miƙa ma gwamnatin Najeriya. Shi ne ya tambayi shugaban sojojin Najeriya, shi gaban shi aka yi na yanzu. Na yanzu ka tambaye shi wane ne irin Abdulrahman Tchiani.
Allahu Akbar.
Me aka yi a yankin wannan da Masar? Yaya aka yi da kuka ramta a gonar kare, yaya cikin Tchiani suka yi? Tambayi Alassane Ouattara, yaya su wannan tun Abubakar suka yi sanda ta rikice a Abidjan, sojojin ECOWAS suka daka da gudu, sojojin tarayyar Turai suka gudu, yaya su tun Abubakar suka yi suka kare Alassane Ouattara sauran kilo ɗaya a cikin mushi? Wanda kuke zagin nan yaya suka yi? Kaga sun ba sun amma da ko amma Najeriya ba.
Sun amfana.
Yanzu aka bari mutumin nan ya girka kyamara yake zagi tsawon watanni, sai yau za ku bashi kashi kuka ce ya zagi gwamnati. Sai yau duk da ba laifi ba tun da ɗan Nijar yake zagi, shi ɗan Nijar ba soja ba ne, shi ɗan Nijar ba mai daraja ba ne, wannan fa shugaban ƙasa ne. Gwamnan nan naku duk irin darajar da gwamna ya samu, mai sunan shi gwamna.
Tabbas.
Idan ana taron shugaban ƙasa, gwamnonin Najeriya dukkan su talatin ne sun je wurin.
Ka.
Su a sunan su me ko bambancin da gwamnati ta magana?
Babu. Ɗaya ne.
Amma aka kafa kyamara ana zage shugaban mu, an zage Tanja, an zage Tchiani, ku ce komi ba. Sai yanzu kuke cewa wani ya kira ni a waya, wai na ce na zagi Shagari, sai wani zagi Shagari. Ta ne Shagari ya fara wulakantar da 'yan Nijar ya koyi. Ko kai ya ce?
Haka ne.
An yi ko ba a yi ba? Shi Shagari in yana zaune sai in gaya mishi. An yi ko ba a yi ba? Shi ya fara wulaƙanta in yadda zamanin su Gawan. Ba a sanin ɗan Nijar ɗan Najeriya ba, a ma ci a ɗan Nijar ta ake ɗan da makaran ɗan Kano, garin ba ake wani Kano. Duka mutanen ɗaya ne. Shagari da ya zo ce a'a, ɗan Nijar ya tashi ya koma ƙasarsa sai ya yi takardar izinin zama, amma ɗan Labana ya zauna, ɗan Siriya ya zauna, ɗan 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 sun tafi zauna. Aka kori 'yan Nijar aka tattaro su ana kasa bakin kurantar da kayansu. 'Yan Najeriya suna tashi sai ya ashe an kori wani. Wa ya fara wannan wulakancin? Buhari ya zo ya mushi juyin mulki, shi ma ɗan arewa ne maso yamma. Da ya juyin mulki a tsammanin za a samu sauƙi, sai Buhari ya ce ya tabbatar da koren nan, bal ma kuma ya rufe iyakai, ya kuma ƙara in an ga ɗan Nijar da sefa a ƙwace, in an ga ɗan Nijar da naira a ƙwace. Aka a ƙwace ba ɗan Nijar kuɗi wanda ba su da wurin kasuwanci ne Najeriya, su kai shanunsu, su kai waken, su kai gyaɗarsu a ƙwace. Gwamnati ne ta taɓa magana? Talakan ya taɓa magana? Ƙasar su muka je. Suka sako sojojinsu da kwastarsu da migration sun aka zo haka za a yi, sai ma an buge ka da gora a ce haka a cage ka a ɗauke kuɗin ka duka, sai ka tawo ka sani mali in ka zo ka ci a komi ƙasar su ka shiga. Haka ne? Za mu yi wani yanzu wannan hemu mance cewa Buhari ya taɓa sa an yi ƙwace. A in muka ce Buhari ya ba da izinin amma 'yan Nijar ƙwace, shi Buharin da rashi. Kila wannan labarin ya yi, he dai ya istighfari.
Amma bai ce ba, ƙarya ce ake. Ya ce a ƙwace kuɗin yan da kuma an ƙwace. In kuma ya ce bai ce ba, to ya fito rediyo ce bai ce ba. Ai gaban jama'a aka yi. Tambayi 'yan kasuwan da direbobin nan, waye ba in da kuɗi he kanu kai da tija ka ne ko ba ka ne? Kun taɓa ƙasar da aka sa dokar ƙwace kuɗi? Kuna iya kare bayan rihe iyaka a ƙwace kuɗi, a kore ka, za ka tafi a ƙwace abin da ka kore. An yarda an kore ka in za ka tafi a ƙwace abin da ka kore. Kuma kuna cikin ECOWAS, kuma lokacin da akwai ECOWAS, kuma ECOWAS ɗin ba ta ce ba komi, an maka sane dan sanda ko da bindiga maka kana in ka bige shi ka biki ko in ya halle ka kai ka ja. Da haka dole kai haka ya caje ka, amma ECOWAS ce ba. Kuma kai ɗan mamba ne a ECOWAS. Ya da ne ba ECOWAS ba.
Amin. Amin, malam.
Da haka nan dan ku daga dubbai Allah saukar da waɗannan ayoyi. To ya a maida mu dubbai, a maida mu ƙarƙashin Turai, mu sake koma 'yan duwatsu, mu sake koma 'yan gaba, mu sake koma 'yan iska. Saboda kawai wani ya ji daɗi.
وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Allah ya ce wa inna Allah, lalle haƙiƙa Allah, bikum ga magare ku, ku halittun Allah mutane da sauran wanda ba mutane ba, la ra'ufun, wallahi mai rangwami, mai tausaya muku ne, rahimun, sannan Allah mai jin kanku ne. Sai Allah ke cewa ni
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Allah ya ce wa malakum, me ya same ku, Allah tunfiqu fi sabilillahi, ba za ku ciyar da dukiyar ku ba wajen daga addinin Allah, wajen taimakon addinin Allah? Gashi kuma walillahi mirasu samawati wal ard, gadan samai da kasai Allah ne zai gaje komi da kowa na Allah.